Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan gudun hijira kashi na shida. Sai a lokacin suka lura da cewa wata yarinya ƙanƙanuwa ta rasa rayuwarta a sanadiyar wannan babban hadari da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana zubar da ruwa. Aka yi sauri aka kawar da ita kamar yadda musulunci ya tanadar. Suka nausa cikin jeji domin neman inda za a yada zango. Sai tafiya suke cikin taɓo da kuma ruwa da ya kwanta a cikin ƙasa. Ɗaiɗaiku ne cikin suke sanye da takalmi, gaba ɗaya kayan jikinsu a jike sharkaf. Suna tafiya har haƙoran suke gurwa da juna tsakanin na ƙasa da na sama kan masifar sanyin da ke ratsa su. Jikin Amisha ya yi zafi kamar garwashi, sai cira take kamar rayuwarta za ta fita. Dalilin da ya sa mahaifiyarta bin taron kawai take, amma gaba ɗaya hankalinta baya wurin su. Tunanin da take, ina za ta samu wa ta magani. Suka ci gaba da tafiya har tufafin jikin suka fara bushewa, kasancewa rana ta ɗauki zafi sosai. Ƙasa ma ta fara shanye ruwan da ya kwanta a ƙasa. Suna tafiya suna duba inda ya dace su yada zango, amma duk inda suka duba sai suga ba zai yi musu zama ba. Ganin yara sun fara kukan yunwa, wanda daga cikinsu ya ba da shawara a dakata ko da tsakiyar jejin ne. Ba lallai sai an samu wuri yalwatacce ba, a nemo yara abincin da za su ci. In so daga baya sai a nemi inda za a sauka ɗin. Nan take aka yi na'am da shawarar.
Wanda ba lalle ba ne ma gobe labarin ya iya zuwa. Dan haka mu kasance da ku a jibi da Allah inda zan kamo kashi na shida. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci gaba like da comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗin ku.
Duk wacce ta kalla sai ta nutse da tausayi.
Na gode da kasancewa
A ranta tana tuno irin wahalar da suka sha a hannun mahaifinsu. Tana cewa wai ko dai mun zo duniya ne domin mu wahala. Bayan wani lokaci sai ga waɗanda suka je farauta sun dawo, ɗauke da namun zomaye da damo da zabun jeji. Nan take matan suka fara gyarawa. Duk da ba ruwa a wurin, a haka suka gyara, sai aka hura wuta ta hanyar amfani da duwatsu guda biyu. Aka buga suka fitar da wuta. Aka dinga ɗora naman ɗaya bayan ɗaya ana kasawa akan wutar. Da aka gasa wani adadi sai aka baiwa yara domin su ci, inda daga baya aka gasa wa sauran mutane ragowar. A haka dai aka ci domin gusar da yunwa. Suka ɗunguma gaba ɗaya cikin jeji suna tafiya suna neman wurin da za a yi masauki. Tafiya ta yi tafiya har rana ta fara sanyi. Can suna tsakiyar tafiya sai suka jiyo sauti na kafafuwa a guje a bayansu. Wai da za su sai suka hango wasu majiya ƙarfi ɗauke da makamai, ba mai alamar imani ko tausayi a fuskarsu daga cikinsu. Sun tunkaro su a guje. Ganin haka suka arna kare suka fara gudu. Su ko waɗannan mutane suka biyo su a guje da niyyar kama su. Garin gudu suka rarrabu, inda Sajida ta mayar da Amisha bayan ta goya, ta kama hannun Bilkis kamar an ba yaro alawa ana ƙoƙarin ƙwacewa. Suka dubi inda ya musu a cikin jejin suka fara gudun cecen ransu. Sai gudu suke yi, gaba ɗaya ƙaya da ciyayin da ke shimfiɗa a cikin jejin suka dinga fasa musu ƙafafuwansu, amma ko da wasa hakan bai raunana su ba. Hasali ma ba su san cewa ƙafafunsu sun fashe ba. Sai ƙaimi suke ƙarawa haɗi da gudu na ganin cewa sun tseratar da rayukansu daga waɗannan azzalumai da suka dafo su. Ƙara da sauti na waɗanda ake kamawa daga bayansu, ita ta haddasa ƙarin ƙaiminsu wurin gudun ceton rai. Amisha duk da jiki ba lafiya kuka kawai take saki, lamarin da ya ƙara saka Sajida a cikin halin na shiga uku. Hakan ya sa sai hawaye yake ƙoƙarin kwarara daga idanunta, ta rasa me ke mata daɗi. Bilkisu ko ba abin da take sai ƙoƙarin taimakawa mahaifiyarta wurin ganin cewa ta dage sosai wurin wannan gudu na ceton rai. Sai guwa take tana sanar da mahaifiyarta halin da ake ciki, idan sun yi kusa da su ta sanar da ita, idan ma an kama wani ko wata ta sanar da ita. A haka har aka kama da yawa daga cikinsu. Su ko sai gudu suke, inda Ubangiji ya cece su shine da suka samu wani babban dutse suka haye. Ganin sun haye wannan babban dutsen sai 'yan Boko Haram ɗin suka dakata da bin su. Suka fara zagaye dutsen domin su ga ko ba sojoji kansa, kafin su yi shawarar me kuma za su yi. Sun jima suna zagaye dutsen kafin babba daga cikinsu ya bayar da umarnin cewa su koma ainihin masaukinsu domin su ajiye waɗanda suka kama. Su kuma waɗanda ke kan dutsen a zauna a tattauna a san yadda za a fatattake su a kama su su shiga hannu. Nan take suka wakilta wasu daga cikinsu suka kwashi waɗanda aka kama ɗin zuwa masauki. Saura suka zauna suna shawara da karatun yadda za su ɓullo wannan dutsen har su samu nasarar kama waɗanda suka ɗare samansa. Waɗanda suka samu damar ɗare dutsen sun haɗa da Sajida da yaranta, sai wani mutumi da wasu mata guda biyu. Dutsen akwai faɗi a samansa sosai, yana da tsayi kuma akwai wuya hawa. Sai dai idan ka samu haihuwa gaba ɗaya za ka ga filinsa tamka a ƙasa kake. Yana ɗauke da itace waɗanda suka haɗa da geza, sabara, anza da sauran itacen da galibi kan fito akan dutse. Iya kallon ka ba abin da za ka iya hangowa face fili falau. Ba wani kyakkyawan shiri duk da zazzaɓin Amisha ya tsananta. A haka ta shimfiɗe ta ƙarƙashin wani babban icen kargo. Tabbatar nan tare da Bilkisu da matan nan guda biyu. Ta kalli wannan mutumin ta ce, "Bawan Allah, ya kamata ni da kai mu shiga cikin jejin nan mu gani. Ko za mu iya samun wuri mai sauƙin sauka kafin waɗannan azzaluman su hau. Domin idan suka hau tabbas kashin mu ya bushe. Kan dutsen nan bana tunanin za mu iya tsira daga sharrin su." Gyaɗa kai kawai ya alamar gamsuwa, duk da cewa a ransa ba haka ya so ba. Dole bi ta suka fara zagayawa suna neman ta inda za su sauka, kafin wannan azzaluman su hau ta kan dutsen. Sai tafiya suke har suka ɗauki lokaci mai tsawo ba inda suka ga dutsen ya ƙare, ko alamar wurin da za a sauka. Lamarin da ya ƙara tayar musu da hankali kenan. Ganin sai ƙara nutsawa suke cikin jeji kuma kan dutsen. Sai mutumin ya ba da shawarar cewa ya fi dacewa su koma, su ɗauko mutanensa a wannan tafiyar ta neman wurin sauka tare, musamman ganin duhu ya fara shigowa. Da farko ta so ta ƙi aminta da shawarar, sai daga baya ta aminta suka juyo inda suka bar su. A nan suka tarar da su kuwa hankulansu a tashe. Amisha kuwa kamar wacce ake ƙara wutar zazzaɓi, jikin nata ya ƙara zafi ko motsi na dole kaɗai take iya yi. Bilkisu kuwa aikin kuka kaɗai take yi, sai dai sun yi mamakin ganin nama a kusa da su na zomaye da bushiyoyi. Dalilin da ya sa Sajida ta tambaye su kenan wa ya kawo wannan. Cikin sanyin jiki Bilkisu ta karɓa. "Mu muka je muka nemo ni da wannan," ta nuna ɗaya daga cikinsu. Nan take suka gyara naman suka haɗa wuta suka gasa suka ci.
Ba ta yi mamakin hakan ba, saboda ta san yarinyar tana da ƙarfin zuciya, kuma ta san komai za ta iya aikatawa domin ta taimaki wasu. Bare da yake ga ƙanwarta na neman taimako. Bayan sun kammala cin naman, can dare ya fara shigowa. Suna tsakiyar taimama domin su sauke sallolin da ke kawunansu, sai suka fara jiyo sauti cikin amsa amo loudspeaker kamar haka: "Kun nuna bajinta da kuka tserewa mayakanmu, amma muna so ku san cewa wannan gudu naku ba zai tseratar da ku daga hannunmu ba, saboda mun fi ku sanin jejin nan sosai. Zai fi muku idan kuka sallama kawunanku, ba za mu cutar da ku ba. Dama mu manufan mu ɗora kowa akan tarbar Islama. A ajiye karantarwar Yahudawa da Nasara, a rungumi sunna da Alƙur'ani. Kar ku tsorata, mu ba azzalumai ba ne, ba ma kisa, jihadi muke yi. Ku miƙa wuya, ba za ku cutu ba." Cike da mamaki suke kallon juna, inda zantukan saratsa ɗaya daga cikin matan da ke wurin. Har da cewa da su, ya kamata ku gaggauta miƙa wuya tunda sun tabbatar mana cewa ba za su cutar da mu ba. Ya fi mu ci gaba da wannan gudun da san ba tsira ko alamar tsira a cikinsa. Wuni ɗaya kenan ba wanda ya saka ruwa a cikinsa a cikinmu. Ku kalli fa ku ga, wanka ba a ma zancensa, abinci a ajiye zancensa shi ma. Ina ga miƙa wuya ne kawai mu fita a gare mu. Kun ji da kunnuwanku cewa ba za su cutar da mu ba, kuma kan daular musulunci suke gudanar da lamuransu. Ta jima tana yi wannan matar kallon takaici da jin kamar ta shara mata mari ko ta jefo mata ashar, amma sai ta haɗiye. Wasu hawaye masu zafi suka fara fito mata. Muryar tana rawa ta kalle ta ta soma magana. Ki yanzu har zaki ɗauki zancen wannan azzaluman? Idan da gaske suke yi, ke da yake talaka kila ma baki da ilimin boko, me haɗin su da ke? Da za su shigo su dagula miki rayuwa ta hanyar raba ki da danginki da yaranki da mijinki. Haka ne taimako? Kuma ana ki tunanin haka musulunci ya tanadar koyar? Wannan amsa amo da suke amfani da ita, ina ce ita ma Yahudawa da Nasara ne suka kawo ta. Domin a tarihi ba mu taɓa jin cewa kakanninmu sun yi amfani da irin ta wurin isar da saƙo ba. Bindigogin da ke hannunsu gaba ɗaya na Yahudawa da Nasara ne. To su da ke faɗa da abin da Yahudawa da Nasara suka zo da shi, me kuma na amfani da kayan Yahudawa da Nasara? Tabbas akwai lauje a cikin naɗi. Ba sa kisa suka ce, kin ga tunan sun nuna miki maƙaryata ne. Domin shakka bana yi ba za su rasa yin kisa a gaban idanuwanki ba. Kuma kisa na waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ga talaka mai ƙoƙarin neman abin da zai sa wa cikinsa, ya nemi inda zai ɗora a wazarsa. Kada ki ɗimewa da neman mafita ya saki manta zaluncin waɗannan azzaluman, 'yar uwa. Ubangijin da ya jefo mu a wannan hali ba shakka bai manta da mu ba, kuma zai nema mana mafita. Ko nan kusa komai daɗewa, ko a duniya ko mu ji daɗin mafita a gobe kiyama. Wannan ita ce jarabawar mu. Mu kafe kafafuwan mu zagi dantse, ba shakka mafita na kusa. Ai duk abin da ya zamo ɗaya to kamar ya ƙare ne. Ta yaje zuciya har kunya ta kama ta tare da fitar da hawaye. Suka gabata suka yi sallah har da Bilkisu, sai suka ci gaba da tafiya domin neman inda za su sauka. Su kuma ga ko za su samu fita daga jejin su kuma fita daga hannun waɗannan maƙiya Allah da kifinsu. Ganin an ɗauki lokaci mai tsawo har dare ya fara rabawa ba tare da ko ɗaya daga cikinsu ya zo ya miƙa wuya ba. Sai suka fara hawo dutsen da niyyar kama su ko su aika su lahira. Musamman saboda sun gindaya musu sharaɗa da ba su damar sallama kawunansu, amma suka ƙi. Suka biyo su a fusace, sun ji matsayi suna ƙoƙarin neman hanyar da suka bi, kasancewar duhu ya mamaye dutsen sosai, sai sanyi da ke dukan jikin mutum ɗauke da wata iska mai daɗi. Suna tafiya har suka ƙaraso inda suka ci abinci suka kuma yi sallah. Kallon wuta wurin ya tabbatar musu da tabbas sun jima da barin wurin. Dalilin da yasa suka ƙara ƙaimi kenan wurin ganin sun cimma sun tsayar da su. Su ko sai tafiya suke, duk inda suka ga alamun saukar dutse sai su nufaci can, amma har yanzu babu alamun ta inda za su iya sauka. Dole suka ci gaba da tafiya har gari ya waye. Tun fara tafiyar su take goye da Amisha, inda sauran suke gaba ita kuma tana baya. Ɗaya matar da suke tare da ita ita ce ta nuna musu gaskiya ta gaji kuma ba za ta ci gaba da tafiya ba. Jin haka suka yi tsaye suna tara rasarta, ta nuna gaskiya ita dai ta gaji, sai dai a yada zango a nan. Mutumin da ke tare da su ne ya ce, idan muka tsaya a nan duk gudun da muka yi cikin wannan jejin zai tashi a banza ne, domin ina da tabbacin cewa yanzu haka suna biye da mu. Zaman mu a nan ko dole za su riske mu, ina amfanin baɗi bare kenan. An yi ba a yi ba kenan. Ki daure ki tashi, ki duba har ƙaramar yarinya ta daure, mu yi haƙuri. Su da suke son su zalunce mu suka jure wuya, ballantana mu muke ƙoƙarin kuɓuta da rayukan mu. Suka yi juyin duniyar nan da ita ta ƙi aminta ta tashi. Suka yanke cewa kawai su bata nan su wuce. Tafiya ta yi tafiya, ga zafin rana sai ƙara dukansu take, ga yunwa na cinsu ta ciki, ga gajiya tattare da su, amma ba mai alamun tsayawa ko nuna karaya. A zaluman ku sai tafiya suke kamar waɗanda ake ƙarawa ƙarfi. Yana hango irin kisa na wulaƙanci da za su yi waɗanda ke ƙoƙarin saka su a wahala a cikin wannan sarƙoƙin jejin. Suka ci gaba da tafiya suna yi suna fira da yamba a tsakaninsu, har suka tarar da wannan da ta kasa tafiya, kwance a ƙarƙashin wani ice da ta kare kanta daga zafin rana. Ganin sun zagaye ta, cikin da ya fara ruri, gaba ɗaya yawan bakinta ya kafe, ta kasa motsi. Numfashi ma bata san ta yaya yake fita daga huhunta zuwa karan hancinta ba. Cikin kiɗi ma ta ce, wallahi sun gani. Suka zagaye ta sai dariya suke yi, ita ko sai kuka take rusawa. Tana son ta gudu amma sai take jin kamar ɗaɗɗaure ta aka cikin manyan kacoci. Sai zagaya ta suke suna yin wata dariya wacce ke ƙara jefa ta cikin tsoro da tashin hankali. Ganin ta kiɗime sai shugaban sa ya alama da hannu cewa a kashe ta kawai. Ya bayar da umarnin ne ganin cewa idan suka ce za su tafi da ita za ta rage sauran da suke na ƙoƙarin cimma sauran. Nan wani gabata ya cika mata wukar da ya zaro daga kugunsa. Ya sake ɗaga wukar ya cika mata har sau uku. Duk lokacin da ya cika mata wukar sai ya juya wuka a cikinta domin ya katse hanjinta. Ƙarshe tun kuɗi da ta faɗa a mace. Suka ci gaba da tafiya domin su tarar da sauran. Su Sajida ku sai tafiya suke cikin matsananciyar zafin rana. Ga yunwa, ga jikinsu na wari, ga shi ba takalmi a ƙafa. Ƙafafuwan sun fashe amma kamar ba su fashe ba, domin ba sa jin zafin ko zafin rana. Suka ci gaba da natsawa cikin jejin, har suka hango inda za a iya taka a sauka daga wannan babban dutsen da suka share awanni suna tafiya a kai. Sai dai matsala ɗaya, wurin da masifa haɗari, wanda da zarar ka kalli wurin sauka za ka fara ganin jiri.
Musamman da zaka zaci wata rijiya ce zaka shiga mai gaba dubu. Duk ba wannan ne tashin hankali wurin saukar ba. Irin yadda a can ƙasa yake ɗauke da ciyayi da itace manya masu ɗauke da ƙaya, kamar su gumbi da sauransu. Komai jarumtar mutum dole zuciyarsa za ta karya, dole ya firgita, saboda haɗarin da ke ga wannan wurin saukar. Musamman daga alama ba wanda ya taɓa sauka ta wurin, bare su su bi hanyar da ake sauka, su za su buɗe hanyar. Ganin sun yi tsaye ba wani motsi, Sajida ta ja hannun Bilkisu, ga Amisha goye a bayanta, ta fara sauka. Cike da mamaki mutumin da ke bayan sai kallon ta yake yana girgiza kansa. A ransa yana cewa tabbas duk duniya ba wanda ya kai uwa mace son yaranta. Ji wannan masifar, amma a koda yaushe yaran take fara kallo. Ita bata damu ba matsayin yaran da za su rayu. Ya girgiza kansa yana mai jinjina mata. Ganin abin da mahaifiyarsa ke son ta aikata, na jan hannunta domin su sauka tare, Bilkisu ta ƙwace hannunta ta ce, "Kar ki dami inna, ki kula da kanki kawai da Amisha, insha Allah zan iya sauka, ina daga bayanki. Saboda ke ba zan bari na faɗi ba." Ita ko ta gyara goyon da ta yi wa Amisha ta ci gaba da sauka. Ganin ta fara nisa sai Bilkisu ta biyo bayan ta suna sauka, suna amfani da riƙe itacen da ke jikin dutsen gudun kada su sabuce. Mutumin ya umarci ɗayan matar da ta bi bayan Bilkisu, cikin tsoro ta fara bin bayanta, jikinta sai rawa yake yi. Da ya ga ta fara nisa sai shi ma biyo ta bayan su. Aka suka dinga saukowa daga kan wannan dutsen. Can suna cikin sauka sai matan nan ta faɗo. Haka ta dinga gangarowa, ta doki nan ta doki can har ta faɗo ƙasa. Amma tun a lokacin gangarowar rayuwarta ta fita daga gare ta, gawar ta kaɗai ta isa ƙasa. Cikin sauri Sajida ta kalli sama, a zaton ta Bilkisu ce ta faɗo. Duk da bata ji daɗin mutuwar matar ba, hankalinta ya ɗan kwanta ganin ba ita bace ta faɗo. Ta jima tana kallon yadda Bilkisu ke ƙoƙarin saukowa kafin ita ma ta ci gaba da saukar. Haka suka ci gaba da sauka har suka ɗauki wani lokaci mai tsawo, kasancewar dutsen yana da tsawo sosai. Masu bin su haka suka ci gaba da bin su ta amfani da sawu da kuma alamun wucewarsu. Ba wanda za ka kalla ya nuna alamun gajiya ko yunwa a tattare da shi. Sai tafiya suke kamar waɗanda aka ƙara wa ƙarfi da ƙaimi. Sajida ta fara sauka kafin Bilkisu ta ƙaraso, sai mutumin da ke tsare da su. Har yanzu jikin Amisha da zafi, gashi gaba ɗaya yunwa bakinta ya kafe, ba ta iya furta komai, ga yunwa ga ciwo, su ko ga yunwa ga gajiya a tattare da su. Kallon tausayawa take yi wa ‘yarta, ganin yadda jikinta ya farfashe wurare da dama sai fitar da jini yake, sanadiyar saukowa daga kan dutsen, amma ko a jikinta. Ita ma ta nuna alamun cewa su ci gaba da tafiya, musamman da take ganin duhu ya fara shigowa. Suka tare kawunan sama suka kalli ta inda suka sauka. A ranta tana cewa lalle Ubangiji yana yadda ya so. Wannan wuri da mutum zai rantse cewa ya sauka ta nan ba zan aminta ba, amma yau ni Sajida ni ce na sauka ta nan. Suka ci gaba da tafiya ba tare da sanin ina za su nufa ba. Su dai burin su kawai su fita daga wannan jejin. Su kuma suka ci gaba da biyu sa suka kawo ta inda suka sauka. Turko turko suka yi suna kallon ikon Allah, suna kallon ya aka yi suka iya sauka daga wannan wurin. Duk da sun sha training kuma suna ƙoƙarin gwada training ɗinsu a aikace. Sai da suka kare da tsorata wurin saukowa daga wannan dutsen. Sai ƙara tunzura suke da sakawa a ransu, matsau suka kama su to ba za su yi masa da sauƙi ba. Suka fara saukowa daga kan wannan dutsen. Wasu dole suka fara saukowa duk da ba sa ransu ba ne. Shugabansu shine a gaba, sauran suna biye da shi. A haka suke amfani da icen da ke kafa a jikin dutsen gudun kar su faɗo, suna sauka a hankali. Duk da haka sai da mutum uku suka subuce suka faɗo a mace, amma sauran ko a jikin suka ci gaba da saukowa. Har suka sauko gaba ɗaya suka ci gaba da bin sawunsu. Wannan karan cikin gaggawa da sauri har da haɗawa da gudu. Tuni suka kunna fitilunsu masu masifa haske. Tuni suka kunna fitilunsu masu masifa haske, da nan take suka makantar da duk wanda suka cinna wa hasken sa a idanu. Sai sauri suke da zumma cin masu Sajida, su ko sai tafiya suke a gajiye. Kawai dai suna yin tafiyan ne saboda ta zame musu dole, amma gaba ɗaya sun yanke tsammani da za su tsira. Tafiya ta yi tafiya, duk da sanyi na dare da ya fara sauka, amma gaba ɗaya zufa ke fita daga jikinsu. A haka suka ci gaba da tafiya ba hutu, inda suka ga wani ice da suke tunanin zai iya zama magani sai sun tsaya sun ɗiba. Ta tattauna shi da harshe sai ta saka wa Amisha ruwan a baki. Cikin ikon Ubangiji ko sai gashi ta fara samun sauƙi. Ganin ta fara samun sauƙi sai suka samu wuri suka yada zango. Suka yi amfani da damar suka yi taimama suka yi sallah. Suka ɗan huta na wasu mintuna kana suka ci gaba da tafiya. Wacce su karan kansu ba su san ina suka dosa ba. Kawai dai su fatan su kuɓuta daga wayannan azzalumai su kuma fita daga wannan masifaffen jejin. Su ko sai ƙara sauri suke yi da nufin cin musu domin suna da yaƙinin cewa ba nesa suke da su ba, musamman da yake sun san akwai mata da yara musamman da ke sun san akwai mata da yara a tare da su, dole su buƙaci hutawa domin a zaton suna da yawa sosai. Can dare ya raba tsakiya suka fara hango hasken fitilunsu, dalilin da yasa suka shiga sabon gudu kenan. Duk gaji da suke ji ta kau, lokaci ɗaya suka fara gudun ceton rayukansu. Wurin yunkurawa Sajida ta faɗi, dalilin da yasa Amisha ta rabka ƙara kenan, ta fashe da kuka mai ƙarfin sauti har sai da masu bin nasu suka jiyo. Aiko suka hasko inda suke suka tabbatar su ne, suka ce da wa aka haɗa mu idan ba da ku ba, suka nufato su a guje. Ba tare da jiran su tashi ba mutumin da ke tare da su ya ranta a nakare. Bilkisu kwata da mahaifiyarta suka ɗauki sabon gudu na ceton rai.
Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 7. Ku kuma yi min afuwa bisa ga rashin zuwan labari a jiya. Duk da na sanar da ku shekaran jiya cewa muna biki. To na yi tsammanin a jiya zan iya kawo labaran amma kuma Allah bai bani dama ba. Da fatan za ku yi min afuwa. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.